Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shi ne zaɓina. Kashi na huɗu. A ɗan tsorace ta ce, "Amma boka, ta ya zan san sun sadu ko ba su sadu ba?" Tashi tsaye haihuwar uwarsa da ubansa, zagaye ta yake yana rawa. Sai dai haka kusan sau biyar sannan ya ce, "Za mu tura mata aljanu ta yadda ba za ta taɓa jin daɗin auren ba. Barantana ya kai da su sadu. Ha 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 ha." Ita ma dariya ta tana mai fita ta baya. A razana mama ta tashi tana kiran sunan Zara. Safwan da ke zaune a falo ne ya tashi da gudu ya shigo ɗaki. Yana cewa, "Mama," tana kuka ta ce, "Safwan, autata tana cikin hatsari, akwai masu bibiyarta. Ku taimaka ku kira ta a waya." Ta ƙarashe maganar tana kuka tsakaninta da Allah. Wake mata hawayen fuskanta yana mai cewa, "Mama, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai faru da auta sai alkhairi. Safwan, na tabbatar akwai abin da zai faru da ita. Ka kira min ita a waya." Shiru yana tunani kafin ya fara danna lambar Zara. Ya kira ya fi sau biyar amma switch off. Duban mama yayi kafin ya ce, "Mama, switch off a wayan." Kuka ta fashe da shi tana mai cewa, "Baka da lambar mijinta ne?" Shiru yana mai kallon yadda ta rikice lokaci ɗaya. Lambar Mansur ya dialing kusan sau uku yana kira amma ba amsa. Duban mama yana cewa, "Mama, ki yi haƙuri, zuwa gobe mu gani. Amma yanzu dare yayi." Kai ta gyaɗa masa tana mai tashi ta wuce toilet, jiki ba ƙwari. Guraren ƙarfe 9 na dare ta farka a razane, wani ihu ta saka tana mai faɗuwa daga kan gadon. Sake tashi tai tana ihu da nufi hanyar ƙofa. Yana kwance akan sallaya bayan ya gama idar da sallah. Jin ihun ne yasa ya tashi da sauri yana kunna wutar ɗakin. Da gudu ta fito daga ɗakinta tana kuka da ƙarfi. Saura kaɗan ta faɗo daga upstairs ya tare ta yana cewa, "Ke, lafiyanki kuwa?" Yayi maganar a hargitse. Muryarsa ne ya koma mata kamar na shanu. Hakan yasa ta sake sakin wani ihu tana fuske jikinta daga nashi ta yi hanyar falon. Da gudu ya bi bayanta yana cewa, "Zara, Zara, Zara, ki tsaya, kar ki faɗi." Muryarsa ne ta sake koma mata kamar na jariri. Da sauri ta juyo tana kallon sa. Wani kalar fuskarsa ta gani ya canza a razane kwaf ta kuma cewa, "Wayyo Allah." Ta faɗi maganar tana fita daga falon. Da gudu ya bi bayanta yana cewa, "Baba mai gadi, ƙarfe gate, kar ta fita." A tsorace masu aikin gidan suka fito suna tunkarar gate ɗin da gudu. Wani ihu ta kuma saka tana kallon inda lokaci ɗaya bakin gate ɗin shanu sun cika. Da gudu ta juya ta nufi hanyar gadin. Gudu ya sa tsakaninsa da Allah ya mara mata baya. Ta so za ta shiga ne ta je aka buga mata wani abu mai kama da guduma a tsakiyar kai. Ah! Ta faɗa tana faɗuwa ƙasa a sume. Kallon baba mai gadi yake cikin wani irin ɓacin rai ya ce, "Me ka zuba mata?" Kallon ta ya kafin ya dubi Mansur ɗin. Sannan ya ce, "Ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki sai ka zo." Da mamaki ya ce, "Ban gane ba." Murmushi baba mai gadi ya sannan ya ce, "Ba za ka gane ba kuwa idan har ba za ka bi abin da na ce maka ba." Yana gama faɗar haka ya wuce ya bar sa. Da sauri ya zo ya ɗauke ta yana mai wucewa da ita bedroom ɗinsa. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya fita zuwa gurin baba mai gadi. "Shigo ciki, ɗana." Shiru ya kafin ya shiga cikin ɗakin. Nuna masa guri yana cewa, "Ka zauna." Kai ya girgiza yana cewa, "Ba zama ne ka ni ba." Murmushin manya baba mai gadi yana cewa, "Yaro kenan. Ka zauna, maganar ba dan tsayuwa ba ne ba." Kallon sa ya ɗanyi na wasu mintuna kafin ya zauna yana tankwashe kafa. Yaran murya Malam Yusuf yana cewa, "Mansur, don kana ƙarami nake kula da kai." Da mamaki yake kallon sa kana ya ce, "Ina ji." Murmushi yana cewa, "Ya kamata ka canza halinka ko dan saboda yarinyar nan." "Ban gane ba." "Abin da nake nufi a nan shine, Mansur, yarinyar nan tana da aljanu, amma aljanun nata ba masu cutar da ita ba ne, sai ma masu kariya gare ta." "Baba, ban gane ba." "Ina nufin bayan aljanun da suke jikinta an sake turo mata da wasu ne, amma waɗanda aka turo mata kafirai ne, ita kuma na jikinta musulmai ne." "Amma baba, to meye haɗin su da ita?" Murmushi yana mai cewar, "Yaro kenan, baka san yanzu an daina farautar dabba ba, yanzu an dawo farautar mutum ne." Da sauri ya ce, "Baba, ita ko ai na ga bata da masifa." Tabbas bata da masifa, amma hakan bai hana makiya bibiyar rayuwarta ba, kuma duk saboda kai ne. A razane ya ce, "Ni kuma baba?" "Eh kai, ka zauna kai tunani mai kyau, kuma idan da hali ai sauka Alkur'ani a gidan nan, saboda gidan ya cika da mugayen aljanu kuma masu hatsari." Kai ya gida masa yana mai cewar, "Baba, ita kuma Zara ai?" Hannu ya ɗaga masa yana cewa, "Mafita biyu ne, amma idan aka yi rashin sa'a ɗayan zai iya faɗar da kai rami." Da sauri ya ce, "Baba, ban gane ba." "Ina nufin mafita biyu ne kawai. Na ɗaya shine sai ka sadu da ita." Da sauri ya dube shi cikin ruwan murya ya ce, "Baba." "Na'am, da ka bari na ƙarasa magana ta." Kai ya gida yana cewar, "Ayi haƙuri." Murmushi yana cewa, "Idan ka sadu da ita, su aljanun jikinta za su rabu da ita ne." Gumi ya goge kafin ya ce, "Baba, idan kuma ban yi ba fa?" "Yaro na, zaka janyo kanka wahala ne, ga kuma baƙin ciki." Kai gida yana cewar, "Na gane." Murmushi masa yana cewa, "Mafita na biyu kuma shine akwai kariya a jikinka, sannan akwai a jikin saurayinta." A razane ce, "Nasir kenan?" Kai ya kiɗa masa yana cewar, "Shi dai, shi yasa na ce kar ka bari ko uku ku haɗu, wato da kai da ita da kuma saurayinta ɗin." "Baba, wani hanya zan bi?" "Wannan kuma Allah ne masani, amma idan da hali ko ina zaka je ya zama tana kusa da kai." Kai ya kuma kiɗawa. Ci gaba da magana baba mai gadi yayi, "Idan za ta kwanta ka mata addu'a, haka idan za ta tashi, saboda ba ta da tsarki a jikinta.
Ajiyar zuciya sauke kafin baba mai gadi ya ce, "Za ka iya tashi ka tafi. Na gode." Da haka ya tashi zai fita jiki ba ƙwari. "Allah ya sa ka ɗauka." Baba ya maganar yana dariya. "Insha Allah." Da haka ya wuce ya fita jiki ba ƙwari. Yana shiga tare da ita zaune a tsakiyar gado, gashin kanta duwa baje. A hankali ya ce, "Zara." Da sauri ta tashi ta taho gurinsa da gudu. Rungumar ta yana bubbuga bayanta. "Don Allah ka kai ni gurin mama." "Ok, amma ba yanzu ba," ya faɗa. "Yaushe?" Sai maganar tana turo baki cikin shagwaba. "Sai kin haihu." Da sauri ta ture shi daga jikinta tana balla mai harara. "Sai na ga ta ina zan haihu ɗin ai." Gira ya ɗaga mata yana cewa, "Bari na nuna miki yadda abin yake." Yayi da maganar yana kama kwankwasanta. Dariya ta tana mai cewa, "Allah wasa nake maka, ka bar ni." "A'a, ki bari ni na nuna miki yadda abin yake." Tura shi ta tana mai cewar, "Ka raka ni ɗaki na, zan yi wanka." Hararanta yana cewa, "Defle, kin maida ni bodyguard naki kenan?" Kai ta girgiza tana lankwasar da wuya kamar mage. Dariya yana cewa, "Okay, ki yana." Turo baki ta yi tana mai cewa, "Ba na so. A ɗaki na zan yi." "Me yasa?" Sunar da kai ta yi tana mai cewar, "To, to, to. To ai akwai abin da zan ɗauka ne ai." Murmushi ya yi kafin ya ce, "Ki faɗa min abin sai na ɗauko miki." Girgiza kai ta yi tana cewar, "Sirri ne." Ya dariya mai sauti wanda tunda take da shi bata taɓa ji ba. Kafin hakan ya sa ta ɗago kai da sauri tana kallon fuskarsa. Open ɗinsa da ya ƙara masa kyau ne ya tafi da hankalinta. Bata ankara ba, ta je mata latikis, da sauri ta kama damtsan hannunsa, murmushi yana sha kunya, "Baby." Dariya ta tana tusa kanta a kirjinsa, rufe ta yi tsam yana cewar, "Na ga kamar open ɗin ne ya tsore miki ido." "A'a, ni ba shi nake gani ba." Ta yi maganar tana dukan sa a ƙirji cikin shagwaba. "Ah, shi da safi fa." Dariya ta tana mai fita daga jikinsa. So saka yi yana cewa, "A ina kika ajiye su pad ɗin?" Da sauri ta ɗago fuskanta tana kallon sa da mamaki. "Ni fa ba." Dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dama ban ce za ki yi amfani da shi ba. Kawai cewa ne in ɗauko miki." Ya ida maganar yana dariya. Turo baki ta tana cewar, "Yana cikin wardrobe ɗin tsakiya ta ƙasa." Ta yi maganar tana wani harare-harare, murya ƙasa-ƙasa. Fita yana dariya, ƙasan zuciyarsa kuma tausayinta yake ji. Duba inda ta ce yayi yana cewa, ko ba a nan ta ajiye ba. Sake duba yayi yana mai saka kansa a cikin wardrobe ɗin. Ihun ta ya ji, da sauri ya ɗago kai zai fito bakin wardrobe ɗin ya bugi tsakiyar kansa. "Ya Allah," ya faɗa su kwane. Kafin ya fito da sauri ya shiga ɗakin, ihu take tana ja da baya, a ɗan tsorace ce, "Zara." Wani ihu ta kuma saka tana cewa, "Ba na so, ku bar min kaina. Yana min ciwo." Da sauri ya nufo ta, yana ƙoƙarin kama ta ne aka yi wurgi da ita jikin toilet. Kai ka ce ba mutum bace. Wani ihun azaba ta sake tana kuka. Da sauri ya sake dosan inda take yana cewa, "Zara." A take ɗakin ya ɗauki sautin dariya. Ji kake ha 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 ha. Cak ya tsaya na jin yadda ake yin dariyar nan. Murya kamar na mace, kuma kamar ya san mai murya. A take maganganun baba mai gadi ya zo mai aka. "Akwai kariya a jikinka. Ita ma akwai kariya a jikinta." Shiru yana kallon yadda ta nutsu da sun da kai, baki ya buɗe hankali cikin nutsuwa ya fara karanta suratul jinnu. Dariyar ne ya ɗauke sai aka fara jin kuka. Ci gaba da karanta yake yana kallon inda lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa. A daren ranar haka suka wuni babu barci, shi ya dage da karatu ne, ita kuma ta ƙi hawa kan gadon, ta tsaya kallon sa kawai. Sai guraren ƙarfe 5 ɗin safe ya bar karatun ya saka waya. Kafin ya alwala ya nufi masallaci, ido da barci. Ɗaukar wayarsa tai tana zurawa gaban sikirin ɗin ido. Hoton wata kyakkyawar budurwa ce tsaye a bakin mota da turo baki gaba. Fara ce sai manyan idanunta da ya sa hoton yin kyau. Taɓa baki ta tana sauka akan kujera da waya a hannunta. Aikin da ta nufa tana wucewa gurin wardrobe ɗinta. Buɗewar ta kenan ta ce kut. Kalaman da ya fito daga bakinta lokacin da ta ga yadda aka hargitsa mata kaya. "Ai za ka zo ka gyara ne," ta faɗa tana ɗaukar ledar pad ɗin ta fita daga ɗakin. Fitowa ya daga masallaci har yana ƙoƙarin tuntuɓe. Kama shi baba mai gadi yana cewar, "Ka saka damuwa ko?" Limshi ido ya kafin ya buɗe yana cewar, "Baba, abin kamar ƙaruwa yayi." Murmushi baba mai gadi yana mai cewar, "Yaro na, ai babu abin da zai faru. Dama yanzu nake so na ce maka, da sauri ka nemo malamai dan su fara muku karatu a gida." Kai ya gyaɗa yana cewar, "Amma baba, a ina zan samu?" Murmushi yana cewar, "Ina wannan abokinka ɗin da yake faɗa maka gaskiya?" Ya ida maganar yana dariya. Yau sakiya yana cewar, "Baba, wai Umar kake nufi?" "Eh shi, ka nemo shi, ya san inda zai samo maka malamai ai." Da haka ya wuce ya bar shi tsaye. Ƙaramin wayarsa ya ciro ya danna lambar Umar. Ringing har ya kusa katsewa sai ya ɗauka. Murya a dashe ya ce, "Ya neman?" Wani sanyi ya ji a ransa kafin ya ce, "Umar, akwai matsala ne babba." A ɗan tsorace Umar ya ce, "Matsala kuma?" A shirin zuciya sauke kafin ya fara gaya masa duk abin da yake faruwa. Gumi Umar ya sharce yana cewar, "Man, ka yi sakaci sosai." Umar, ta ya ne sakaci? Bayan kuma ba ni da laifi. A ɗan tsawace ce, "Man, ka yi gida kusan yau shekaransa 2, amma baka taɓa sa an yi maka saukar Alƙur'ani ba." Shiru ya sannan ya ce, "To ai Umar, yanzu aikin gama ya gama, kawai yanzu a ina zan samu malamai su fara min karatu? Wannan ba damuwa ba ne, yanzu abin duba a nan Zara ce. Umar, ita kuma ina ruwanta?" Wani tsaki Umar ya ja ya ce, "Man, ka manta ita ake wahalarwa?" Kai ya gyaɗa yana cewar, "Eh."
Ok, yanzu ka shirya, an jima zan taho da malamai sai a fara. Na gode sosai, Umar. Tsaki Umar ya ja yana cewar, na fi godiyar da gudu. Dariya suka yi, daga haka kuma ya wuce ciki yana tunanin ya bar ɗayan wayansa a ciki, Allah ya sa kar ta ɗauka. Zaune suke a cikin motarsa, dariya ta masa tana cewa, Nas, wai har yanzu baka daina tunanin matar aure ba? Kai ya gyaɗa mata yana cewar, Naima, ba zan taɓa daina tunanin Zara ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta, sannan ta ce, Nas, ai naka da sauƙi, ni fa na so Mansur ne kamar na mutu. Da ƙyar na samu ya fara sona, amma kawai sai ji ne ya auri yarinyar nan wai Zara. Wani banzan harara ya mata yana cewar, Naima, kar ki zagar min Zara. Ok, ni ma kar ka zagar min man ɗina. Da ya maganar tana wani ware manyan idanunta. Lokaci ɗaya dariya ta kubce masa. Yana cewar, wai har yanzu kina son shi? Kai ta gyaɗa tana cewar, man, ai abin so ne. Ka san da ƙyar ya saka hoto na gaban phone ɗinsa? Dariya yake wanda rabon da ya tun suna tare da Zara. Wait, wai Nas, wannan dariya na mugunta ne ko me? Da maganar tana sake kallon face nasa. Ah Nima, ba na mugunta ba ne. I just feel like na yi dariyan ne kawai. Amma maganar gaskiya kina bani tausayi. Yi maganar yana sake sakin dariya. Nas, na ma fara zargin ka. Ta yi maganar tana kau da kai. A'a fa Naima, kawai dai abin ne da tausayi. Hararar shi dai tana cewa, sai kai kuma. Ta ida maganar tana fita daga motar. Dariya ya ce, tsaya mana Naima. Ya yi maganar yana fitowa daga motar. Jiya ta tana balla mai harara kafin ta shige gidansu. Dariya sosai yana koma cikin motar kafin ya tada ya bar unguwar. Yana shigowa ɗakin ya tarar da ita ta yi wanka. Murmushi ya sakar mata yana cewa, wai har kin yi wanka? Ko kallon sa bata yi ba, ta ci gaba da kama gashinta. Fatima, jiya ta tana kallon sa, ya dai? Ta faɗa a gajarce. Zuwa yana cewar, bari na kama miki gashi. Ya sa hannu yana karɓar ribbon ɗin. Kama ya da ƙyar har da numfashi sama-sama. Juyar da ita yana cewar, wai a ina kika samu gashin nan ne? Turo ɗan bakinta tai tana cewar, abin da ya zube ma? Sakin baki yana cewa, wait, wai haka ne gashin ya zube? Gira ta ɗaga masa tana cewar, eh fa. Murmushi yana mai haɗa fuskan su guri ɗaya. Cikin lower voice ya ce, yau za mu je gurin Omi. Zaɓin murna bata san lokacin da ta yi hugging ɗinsa ba. Tana cewar, wayo daɗi. Dariya yana cewa, oya kiss me. Sai dariya tana cewar, Ok, na fasa to. Da sauri ta ɗage ta yi masa kiss. Waro ido waje yana cewar, no, ban yarda ba. Ai wannan wayo ne. Kukan shagwaba ta sa tana cewa, ni kam a'a, ka kai ni gurin Ummi. Ni ma a'a, sai kin min kiss. Yi maganar yana bubbuga kafa. Dariya ta fashe da shi tana cewa, ya man, ka kai ni, idan muka dawo zan maka. Ta faɗa haka tana rufe fuska. Kunya baby, ta bar ne wanka sai mu tafi. Kai ta gida masa tana cewa, ya man, waya na don Allah. Shiru yana kallon fuskanta kafin ya ce, ok, bari idan na fito daga wanka. Tsalle ta tana cewa, thank you. Murmushi da haka ya wuce toilet ɗin. 40 minutes later, bayan minti 40 fitowa suka yi, ya shirya cikin shadda fara ne, ya sa hula baki, haka takalminsa baki. Ita kuma cikin bakar baya da farin takalmi da farin mayafi. Abin da ya ba magana saboda sun yi kyau over. Da har gurin mota suka nufa. Buɗe mata ƙofa yayi da murmushi akan fuskanta ta ce, thanks. Ya murmushi yana mai rufe ƙofar kafin ya koma ɓangaren sa ya buɗe ya shiga. Da sauri baba mai gadi ya tashi da niyyar buɗe gate. Kai ya girgiza masa yana cewar, baba ka zauna, bari Bello ya zo ya buɗe. Murmushi yana mai godiya. Bello ne ya zo ya buɗe gate ɗin, da haka suka fita. Tuƙi yake cike da ƙwarewa, ita kuma sai chatting take an samu waya. Sun zo shiga unguwar Lamido Road ta ɗago kai lokacin wani baƙin mota ya shayo kwana. Haɗa ido suka yi, da sauri zuciyarta ta tsinke. Wayarta ne ya faɗi, da mamaki yake cewa, Sara, lafiya kuwa? Motar nan take nuna masa cikin rawar murya tana faɗin, gashi can. Da mamaki ya ce, waye? Ta ce, Nas. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗaura da yardar Allah na ci gaban wannan labarin da muke saka muku. Ko dai ga wanda bai danna subscribing ba, ya latsa subscribing domin jin daɗin wannan labari dan kuma zuwan shirye-shiryenmu na gaba gare ku da zarar mun ɗaura. Da wannan Nabila Silab nake mai cewar bisalam, mun gode.